Malam, me ingancin neman gafarar juna lokacin gabatowan watan Ramadan? Fadilatu Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alaih a cikin darussansa na Al-Liqa'un Shahari a jilsa na 36 ya ce halal ne roƙon gafarar juna lokacin da ake tunkaran manyan ibadu. Kamar mutum zai tafi aikin haji, yana sallama da mutane ya ce da Allah ina neman yafiyarku zan tafi aikin haji. Ko wata Ramadana ya zo ka tunkara mutane da Allah ina kuskure ina neman ku yafe mini, kai ma wani na yafe maka, da manufar a shiga cikin watan Ramadana a cikin imani, ya ce wannan al'amari halal ne. Kuma daga cikin magabata an samu masu aikata irin wannan, irin Yahaya ibn Abi Kasir alaihi rahmatullah, irin Fudail ibn Iyad alaihi rahmatullah. Dukkaninsu suna da ɗabi'ar neman gafara ‘yan uwansu da abokanan mu'amalarsu da iyalansu da almajiransu da malamansu da makamantansu a lokacin da suke tunkaran ibada wacce take mai muhimmanci. Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin rahmatullahi alaihi a cikin wannan jilsa na 36 ya ƙarfafa wasa da cewa hadisai sun goyi bayan haka. Daga ciki akwai hadisi kamar na Imam Muslim rahmatullahi alaihi wanda fiyayyen halitta tsira da aminci su tabbata gare shi cewa yughfaru li kulli abdin muslim yu'minu billahi wa la yushriku bihi shay'a illa muslim kana bainahu wa bain akhihi shahana yuqal hatta yastaliha. Wannan hadisi iya cikin Sahihu Muslim, hadisi na 2565. Manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi ya ce yughfaru li kulli abdin, ana gafarta wa kowane bawa. A wata riwaya yughfaru li kulli abdin muslim yawmal khamis wal ithnain. Ranar Alkhamis da ranar Litinin Allah yakan turo mala'iku sai su gafarta wa mutane. Yana cikin hikimar da yasa fiyayyen halitta yake azumin Litinin da Alkhamis, don ya zama ya samu gafara, kuma lokaci ne da ake ɗaukaka ayyuka zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Tu'radul a'mal yawmal khamis wal ithnain, duka wannan ya tabbata a cikin hadisi din. So sai manzo Allah ya ce amma ba a gafarta wa musulmin da tsakaninsa da ɗan uwansa akwai sa'insa ta gaba. Sa'insa ta me? Ta gaba. To the extent that mai iya yiwa ne suna fushi da juna. To in biyu ne suke faɗa duka da juna, kai kana faɗa da shi iya faɗa da kai, yana hada a gafartawa. Amma idan wani kuma ɗan uwanka ne musulmi shi yake ta faɗan da kai, kai baka ma san iyayi ba, a nan ya shafe ka? Anan bai shafe ka ba. Saboda me? Saboda shi kadai yake faɗa. Akwai wanda za ka ga yana faɗan da kai, kai baka san ma dalilin ba, musamman idan cuta biyu suka haɗu. Bahaushe ya ce in kana so ka ga bala'i a rayuwa, to a ce jahili ya haɗu da me? Da girman kai. To wannan ya kai iyaka. Na biyu ya ce a samu ƙiyayya ta haɗu da hassada. To wannan shine mahaukaci ya hau kura. In aka ce wane maƙiyinka ne, kuma sai Allah ya sa kana ci gaba, shi kuma yana dankare waje ɗaya, to dalilin wannan hassadan, to wannan kuma al'amarin sai ikon Allah. To haka kuma aka samu mutum tantirin jahili ne, bayan jahilci kuma ga shi da kayan girman kai, ga jahilci ga girman kai. To wannan su da jahilci kuma shikenan, su jahilci ya samu wajen zama. To yasa jahilci da girman kai, kiyayya da hasada, in biyu suka hadu, to wannan sai dai la haula la quwwata illa billah, sai al'amarin da Allah yayi. To kula ga wannan sai ya ce banda mutane biyu da suke gaba da juna, ba wai ɗaya ke yi da ɗan uwansa ba, shi ɗaya su suke yi da juna. A wannan hali sai a ce Allah ba zai gafarta musu ba har sai sun gyara tsakaninsu. To kaga a wannan hadisi abin da muke koya a ciki shine cewa ashe akwai muhimmancin neman gafarar Allah, musamman ta ɓangaren neman ƴan uwanka su yafe maka. In suka yafe to a wurin Allah ta'ala shi ma sai ya yafe maka. Don haka neman gafarar ƴan uwa lokacin da za mu yi tafiyan haji ko umura ko aikin haji iya da kyau, amma ba ya tabbata a hadisi sai kayi ba. Kai ne kake evaluating kanka, kake auna ayyukanka, sai ka ga akwai inda ka kasa, maybe akwai haƙƙin wasu a kanka, ko haƙƙi na magana, ko haƙƙi na gani da ido, ko na dukiya, ko na abu, sai ka nemi su gafarta maka, su yafe maka don ka tinkari ibada da ƙarancin zunubi. Wannan abu ne wanda yake mai kyau. Amma kuma kar mu mai da shi yayi, mu riƙa yin sa daga zuciya, ba irin yadda ake kawai daga an turo maka WhatsApp message, Ramadan ta zo a yafe mini ai kaza, baka karanta ba kai ba sai ka tura contacts ɗinka, su ma su tura wa juna. In aka ritsa ka a gaba don Allah me yasa saƙon baka sani ba, sai ka ce haka na samu ni ma na yi forwarding. Ba haka ake so ba.
Kai ka zauna ka rubuta da kanka da irin kalmomin da kaga ya dace, ba wai ka samu kai forwarding ba. Azumi ya zo saura sati ɗaya, a matsayin na dan adam maybe na taɓa haƙin wani da ido na mar kallon da bai dace ba, maybe harshe na yayi kuskure akan wani, maybe kaza kaza faru, maybe iyalanka ka muzanta da lafazi. Sai ka zauna da iyalanka, da Allah ga azumi ya zo, gimbiya, da Allah ina neman alfarmar a yafe mini. Me kai mai gida? Ai ba, no, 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 ai yau da gobe sai Allah, zo mu zauna, zo mu saba. Idan akwai abin da kika kuskure, ni na yafe miki dan alherin ki na sani. Eh to kai ma mai gida na yafe maka. To sai ka ji sakwai kwai, saboda duk kwatantawanka tsakaninka da iyalinka yau da gobe sai Allah, ana dan samun kasawa ta dan adam. To irin wannan ake wani abokinka wasu sai ka rubuta musu, Ramadan ya zo kaza kaza, da Allah ina neman mu yafe wa juna. Amma kar mu zama kawai a turo mu yi forwarding, ba mu ma karanta bare shiga zuciyar mu yi tasiri, ya zama da gaske muke neman afuwa din. Wannan bil hakika sai mu kiyaye. Wallahu ta'ala a'lam.